الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. 'Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara haɗuwanmu a wannan rana, wato daren Asabar, 26 ga watan Zulhajj, shekara ta 1444 na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 14 ga watan 7 shekara ta 2023 na miladin Isa alaihi salam, wanda muke haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Tauba, da ke nan Isa Yuguda Guest House a cikin garin Bauchi, don ci gaba da wannan majalisi, majalisin tafsiri, wanda muna za mu tashi akan majalisi na 34 a jerin majalis da suka gabata tun daga farko. Kuma muna cikin sura ta biyu, Suratul Baqara, a jerin surorin Alƙur'ani, wadda muna kan tafsirin aya ta 23 zuwa 24, wanda mun yi bayani a taƙaice akan waɗannan ayoyi guda biyu, wanda za mu karanta bayanin da shi mai tafsiri, wato littafin da muke amfani da shi, a Taisiru Karimin Rahman fi Tafsiri Kalamil Mannan na Sheikh Abdurrahman bin Nasir As-Sa'di rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Kafin mu je kan karatun abin da ya yi bayani akan waɗannan ayoyi, za mu so mu sake jin karatunsu daga bakin shi mai karanta mana. Falyatafaddal mashkuran ma'jura. Na'am. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله، وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
To, kamar yadda bayani ya gabata, waɗannan ayoyi guda biyu mun yi bayani, mun yi fashin baki a kansu. Za mu je kai tsaye akan abin da Sheikh Abdurrahman bin Nasir As-Sa'di ya faɗa na tafsirinsu. Yake cewa: wa hadha dalilun aqliyun ala sidqi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wa sihhati ma jaa bihi. Yace wannan dalili ne na hankali Wanda ke tabbatar da gaskiyan manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ingancin abin da ya zo da shi na wahayi na Alƙur'ani. Faƙala, sai Allah ya ce, wa in kuntum ma'ashara almu'anidina, yani in kun kasance ku taron masu taurin kai da inkari, lirrasuli, ga wannan manzon namu da muka aiko, arraddina da'watahu, masu mai da da'awarsa da inkarin abin da yake kiran mutane zuwa gare shi, ko arraghimina, ko mene, azza'imina kadhibahu fi shakkin, wanda suke zaton cewa annabin Allah ƙarya yake yi, wato maƙaryaci ne, fi shakkin washtibahin mimma nazzalna ala abdina, wadda kuna cikin shakka ko kuma akwai shubuha daga abin da muka saukar wa wannan bawan namu Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, hal huwa haqqun aw ghayruhu, akan cewa shin wannan Alƙur'anin gaskiya ne ko ba gaskiya ba. Fahahuna amrun nasifu, ko ya ce to ga wani al'amari wanda za mu sifanta maku shi, fihi, hasken ya ɗanyi abin nan, kaɗan bani abin nan. Akwai haske? Dan ƙara shi. Yawwa. Wannan yana ɗauke ido ne. Shi kenan. Fahahuna amrun nasifu fihi nasfun, ko kuma ga wani al'amari wanda zai zama raba gardama akan abin da kuke faɗi, fihi alfaisalatu bainakum wa bainahu, wanda wannan al'amarin da za mu sifanta wato zai zama na raba gardama tsakanin mu da ku da abin da kuke da'awa na inkari ko kuma kokonto akan shin abin da ya zo da shi gaskiya ne ko ba gaskiya ba. Wa huwa annahu basharun mithlukum. Wannan al'amari shine tabbas shi wannan annabi wato shi ma mutum ne kamar ku, ba mala'ika ba ne, ba aljani ba ne. Bayan mutum ne, shi Balarabe ne, a cikinku aka haife shi, a cikinku ya tashi, kun san asalinsa. Saboda haka ɗan adam ne kaman ku. Laisa bi afsahikum wala bi a'lamikum, shi ɗin nan bai fi ku iya zance ba, bai fi ku fasaha ba, bai fi ku ilimi ba, bai ɗara ku wani abu ba. A'a, ɗan adam ne da kuka sani kamar saura. Wa antum ta'rifunahu munzu nasha'a bainakum, ku ɗin nan kun san shi sani na haƙiƙa tun lokacin da ya tashi a cikinku. La yaktubu wa la yaqra'u, halinsa baya rubutu baya karatu, kun san wannan. Fa atakum bi kitabin, amma ya zo maku da littafi, za'ama annahu min indillahi, wanda yake zato cewa wannan littafin, yake ikirari cewa wannan littafin ya zo da shi ne daga gurin Allah. Wa qultum antum, ku kuma kuka ce, annahu taqawwalahu waftarahu, cewa shi ɗin nan ya ƙirƙiri wannan littafin ne daga gurinsa, wato ƙarya yake yi, shi ya ƙirƙiro wannan littafin ya faɗi abin da yake ciki. Fa in kana al'amru kama taqulun, in dai al'amarin kamar yadda kuke zato ne kuke da'awa, cewa shi ɗin nan shi ya ƙirƙiro wannan magana ya faɗe shi, to gashi nan, fa'tu bi suratin min mithli, to kuma ku zo da sura kwatankwacin abin da ya zo da shi. Wannan zai tabbatar da cewa wannan da'awar taku gaskiya kuke faɗi, inkarin da kuke yi gaskiya ne. Ƙalubale gare ku, tunda kuna ganin cewa kuna shakkan abin da annabin Allah ya zo da shi, to ana ƙalubalantan ku cewa kuma ku zo da irinsa, tunda kun san shi, a cikinku ya tashi aka haife shi, ɗan adam ne, kuma kun san cewa bai yi makaranta ba, bai yi nursery ba, bai yi firamare ba, bai yi secondary ba, bai yi jami'a ba, balle masters, balle PhD. Har ku ce ya kai wani matsayi ne na ilimi, shi yasa bincikensa ya kai ya ƙirƙiro wannan abin da ba za ku iya ba. To muna kiran ku hatta har yau wanda ya yi digirgirgir, shi ma wannan ƙalubalen ana ƙalubalantansa. Fa'tu bi sura, ku zo da sura, wato wannan ƙalubale komai gajartan surar, ku zo da ita kuma. Ko? A fa'tu bi suratin min mithlihi, wanda yake fasaharsa da ɗanɗanonsa da balagarsa da daɗinsa irin na Alƙur'ani, kuma ku zo da kwatankwacinsa. Wannan zai tabbatar da abin da kuke da'awa cewa ba gaskiya ba ne. Wanda wannan ƙalubale ne ga duk wanda za ka soke shi, ko wanda kake ganin bai yi komai ba. To kai wannan a duk wani fage kenan, in kana sukan wani, kaga kaman mai kallon ƙwallo ne, shi yana waje ce da ya yi kaza, da ya yi kaza, da ya ci ƙwallon nan. To ko in aka baka ƙwallon kai ka shiga filin, ƙila har a gama baka taɓa ƙwallon ba ma, baka san ya za a buge ta ba ma. To a komai ne ake ƙalubalantanka. In kana sukan mutum akan shi bai iya ba, to a baka a gani. To an baka. Abin da ake buƙata maka yi irin nashin mana. Sai ka ga cewa ka gaza, hatta nashin da ya zo da shi baka iya yin irinsa ba. To Allah ya ƙalubalanci waɗannan kafirai masu inkarin annabcin annabin Allah ta hanyar inkarin abin da ya zo da shi. Saboda inkarin wani abu na Alƙur'ani ko na hadisi inkari ne ga annabcin annabin Allah. Ana fahimta? Saboda haka a nan Allah Ta'ala ya ce su zo da kwatankwacin sura guda ɗaya. Wasta'inu biman taqdiruna alaihi min a'wanikum. Kuma ba a ce ku kaɗai kai ka je ka zauna ka yi bincikenka, ka yi research ɗinka, ka fito da abin ba. A duk wani wanda ake jin shi ma shi ne, ku haɗa kai, ƙarfi da ƙarfe, ku fito da ku zo da ku ƙirƙiro sura guda ɗaya. Ba a ce Alƙur'anin gaba ɗaya ba, a sura guda ɗaya ku zo da ita. Kai, aya guda ɗaya. Ku zo da aya guda ɗaya cikin Alƙur'ani. Ba ku kaɗai ba, duk wani wanda za ku iya neman taimakonsa, ku nemo taimakonsa ya taimaka muku. Wanda za ku iya neman taimakonsa, wa shuhada'ikum. Hakan nan ku nemo shaidu wanda za su shaida cewa eh, kun zo da wannan abin kuma ya yi daidai da Alƙur'ani, su kafa shaida a kai. Akwai wanda suka yi ƙoƙari tun wancan lokaci su canja Alƙur'ani. Da Allah ce, "Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir," sai wa huwa al-latiful khabir. Kaga sun canza, sun maida wani abu ne na Alƙur'anin suka kawo shi wanda ba a gurinsa yake ba. Nan take aka ji cewa wannan abin ya jirkita, ya canza ma'anan, ba haka ba ne. Kamar yadda wani balaraben ƙauye ya ji wani ya karanta "Wasariqu wasariqatu", Faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah. Ce wallahu ghafurur rahim. Yace siyaƙin maganan ba zai yiwu ya ƙare da haka ba, akwai matsala. Ba za a ce a yanka hannayensu sannan a ce wallahu ghafurur rahim ba. Akwai matsala a gurin, a wannan siyaƙin yadda aka ɗora maganar akwai matsala a ciki. Bai dace da irin maganan da Allah zai faɗa ba. Ashe nan abin ba haka ba ne. Saboda haka sai ya zo da wallahu azizun, Allah mabuwayi ne, amma buwayarsa ba ta sa shi ya yi abin da babu hikima. Shi yasa aka ce azizun, sai aka ce me? Hakim. Sai ce to wannan shi ya dace da irin wannan siyaƙin. Saboda haka hatta ajiye kalmar a cikin Alƙur'ani, in ka ɗauke ta ka kawo wata ko ka canza wasalin, to sai ka ga cewa abin ya jirkice, bai dace a ce Allah ne ya faɗa ba, saboda tahaddi na Alƙur'ani. Saboda haka Allah ya ce ku je ku nemo, ku zo da shi, kuma ku kawo shaidu da za su tabbatar da cewa abin da kuka zo da shi lallai an gwada shi, an auna shi, fasaharsa ya yi daidai da Alƙur'ani. Shuhada'akum ko? Fa inna hadha amrun yasirun alaikum. Ai wannan abu ne mai sauƙi gare ku. Ga annabin Allah ya kawo, ya ce muku daga Allah ne, kuma Alƙur'anin da kalma ce na Larabci aka yi shi. Saboda haka ku Larabawa ne masu fasaha, masu balaga, masu iya zance. To abu mai sauƙi, kuma ku zo da shi mana. Maimakon ku tsaya kuna karyata shi, kuma ku zo da naku. Kaman kai ne ka zo kana sukan wani da ya ƙera wani abu, to maimakon ka tsaya kana sukansa, kai ma ka je ka ƙera wani abin da zai gwada cewa mutane za su kauracewa wannan abin da ya zo da shi. Wannan haka ake siyasa. In kana son ka ƙalubalanci wani abu, to ka zo da wani abin da kawai mutane za su karkata su bar wancan, a san cewa ashe wancan ɗin ba abu ne mai kyau ba. Amma za ka ga ai akwai wanda suka yi ƙoƙari su yi hakan, amma me ya faru? Yanzu waya akwai ƴar China ko babu ƴar China? Akwai kuma ƴar me? Wacce ta fi kyau? Ƴar Japan? Ka san yanzu misali wannan yadin, ɗan Najeriya zai ga wannan yadin ana ta sayansa, ka zo da abu sabo, wani zai je China a ƙero masa irinsa, amma kwalitin me? Kaga ya zo da irinsa, amma irinsa ne? Shi yasa Hausawa suke cewa kama da wane baya wane. Hakan nan ka ga paracetamol fari ne, wani ya je ya niƙo maka alli, ko ba zai je ya niƙa alli ba? Ɗan Najeriya zai iya niƙa alli ya haɗa maka, ya ce maka wannan ma paracetamol, amma paracetamol ɗin ne? Kaga yana son ya yi irin abu wane, amma ba zai iya ba. Kenan kai ɗan adam, idan ɗan adam wani ɗan uwanka Allah ya masa baiwa abu, ka sallama masa. Kar ka ƙalubalance shi saboda hasada da ƙiyashi da kiyayya. To amma ƙalubalen shine idan kana sukansa, to ka zo da wani abu kai ma. Kaga competition kenan, ko ba haka ba? Kaga ka kawo competition kenan, wanda da haka annabin Allah ya gina al'umma. Shi yasa annabin Allah bai kafa kotuna ba, ko ya kafa kotu? Wai alƙali da kuka taɓa ji annabin Allah ya naɗa shi a matsayin alƙali? Me yasa? Me yasa annabin Allah bai yi kotuna ba? Sai da ya kafa wanda za su kafa kotunan, ya zama su ne suka kafa kotun da kansu.
Mutum ya ji karatu, ya ji wa'azi, wa'azi ya ratsa shi, yana wani abu na saɓon Allah, shi ne zai je wajen annabin Allah ce, "Annabin Allah, ina so ka man hukunci da littafin Allah ba da ra'ayinka ba." Zai baya wa annabin Allah haka, "Uhkum bainana bi kitabillahi." So kaga shine gina mutane. Saboda haka a nan Allah yake cewa ai abu ne mai sauƙi, maimakon ku tsaya kuna wannan surutun, kuma ku yi wani abu mana, kaga sai a zauna lafiya. Ko fa'tu bi suratin mithlihi wasta'inu biman taqdirun alayhi min a'wanikum wa shuhada'ikum, fa inna hadha amrun yasirun alaykum, khususan, yake cewa musamman ma wa antum ahlul fasahati wal khitabati wal adawati al azima. Gashi ku kun tattaro cewa ku ɗin nan musamman kun kasance mutane ne masu balaga, masu fasaha, wadda suka iya tsara zance, khitaba, rubutu ko zancen da za a tsara mai kama hankalin mutane. Kuma gashi nan ƙari akan haka kuna tsananin adawa da wannan annabin. Kenan in kana adawa da mutum, to ka zo da, maimakon ka tsaya kana ɓata lokacinka da adawa, ka zo da abin da yake yafi nashi ko kwatankwacin nashi. To wannan adawarka ta zama ta samu gurin zama. Kuna adawa da shi, ko tsananin adawa, al'azima, adawa mai girma, lirrasuli, ga wannan manzon. Fa in ji'tum bi suratin min mithlihi, idan kuka zo da sura kwatankwacin abin da ya zo da shi, kenan abin da kuke da'awan gazawansa cewa shi maƙaryaci ne ko sihiri ne ko boka ne shi ko mai sihiri ne shi, to ya tabbata ashe nan boka ne, mai sihiri ne. To amma in aka sifa, aka baka wannan damar, kullum kai ne suka, kai ne suka, kai ne suka, gaba ɗaya ka gaza, baka iya magance komai ba. Kaga ashe nan akwai abin da yake, kamar yadda na faɗa, wanda yake cikin filin wallahi ba daidai yake da wanda yake waje yake kallo ba. So da yawa 'yan siyasa za ka ji suna suka, suna magana, ran da aka bashi kujeran ya ga abin da yake gurin, wallahi gaba ɗaya tunaninsa rikicewa yake, canzawa yake yi, saboda abin da yake tsammanin da ashe haka ne, haka ne, ya je ya ga abin ashe ba haka ba ne. Ya ga wasu kuraye sun yi masa haka. To amma in ya je ya murkushe su, ya juye abin yayi, sai ce, "Eh, ashe nan maganan da kake gaskiya ne. Haka ne ko ba haka ba? Abin da kake faɗa akan wane ya tabbata. Haka ne ko ba haka ba?" To wannan shine irin ƙalubale da yake da amfani. In kana ƙalubalantar mutum, to ka zo da abin da kake ƙalubalantansa a kai. Kenan ya tabbata idan har kuka yi wannan, abin da kuke jifansa da shi na cewa boka ne, maƙaryaci ne, yaudara yake muku, so yake ya kau da ku ya tara jama'a, to wannan maganan ya tabbata. Wa in lam ta'tu bi suratin min mithlihi, to idan ko kuka gaza ba ku zo da kwatankwacin Alƙur'anin ba, kun kasa, wa ajastum, kuka kasa, ghayatal ajzi, matuƙar gazawa, to me ya faru? Walan ta'tu bi suratin min mithli, to ma har abada kenan ba za ku iya ba. Kenan idan ba za ku iya ba, me ya kamata ku yi? Ku sallama, ku mika wuya, ku yi masa da'a. Alal aƙalla in ma ba ku iya ba, ku yi me? Ku kama bakunan ku, ku yi shiru. Ya fi maku alkhairi. Walan ta'tu bi suratin min mithli, to har abada ko ba za ku zo da sura kwatankwacin Alqur'ani ba. Walakin hadha at-taqyim ala wajhi al-insaf wat-tanazzul, wato wannan a matsayi da aka kawo Wannan an kawo shi ne a fuskan yin masu insafi. An yadda kun yi da'awan kaza kaza, to an ba ku dama. Ai an maka adalci. Tunda kana sukan cewa inda kai ne ka je ka ba mutum aiki, ko wani ya yi wani aiki, ka zo kana ta zage-zage, to shi kenan an ɗauki aikin an baka. An maka adalci kawai ba maka ba? Ya kamata ka yi wata magana kuma? To wannan shine wannan matsayi da aka ba su. An yi wannan matsayi ne maimakon Allah ya riga ya sani, don ya yanke hujja, ya zamana cewa abin da suke faɗa ƙarya ne, ba za su iya su zo da abin da annabin Allah ya yi ba, ƙarya kiyashi ne da bakin ciki yasa suke haka. To an yi haka ne, an ɗauki wannan matsaya ne don yin masu insafi, don kuma a sauko a yi daidai da su cewa ok, maimakon a yi inkari a ki ba su, za ga mutum yana ta ɓaɓatu, yana ta ɓaɓatu, ba a ba shi dama ba. To don Allah a ba shi dama, a ɗauki wani abu a ba shi. Inda ɗan siyasa sun gane duk mai masu adawa su jawo shi kawai, ka jawo shi, ka nemi wani guri ka tura shi kawai. Ina ya kamata a tura shi ne? To kun ji wani wai SUBEB. Eh? To kaga in ya je gurin zai ci gaba da zuwa gidan rediyo, gidan albarka, yana ɓata ɓaɓatun da yake yi. To shi ɗin ne ai, amma ai ka magance shi ko? Yawwa, saboda haka ya cimma burin shi amma ya faɗi ba nauyi. To me ya kamata a mashi? Yanzu me mafita a haka? Shi ai shi yanzu yana ce ba a bashi dama ba ne yasa. To ni yaya za a toshe bakinsa? To alhamdulillah, almuhim wannan dai shine asali. Idan aka yi haka, la shakka wannan yana daga ciki. Wani yakan yi ne shi ma saboda a buɗa masa. Amma a buɗa masa saboda hujja ta zama ta kama shi. Ko ba haka ba? Da ya fito a ce to gashi nan shi ma abin da aka yi masa. Allah ya sauwake. Saboda haka Allah yake cewa mun sauko ne a wannan matsayi, maimakon mu ce kawai maƙaryaci ne, to mu bashi mu gani. Ko? Sai yake cewa wa tanazzul ma'akum fa hadha ayatun kubra wa dalilun, wannan aya ce mai girma, wa dalilun wadih jali, wannan dalili ne a fili a fayyace yake, ala sidqihi wa sidqi ma jaa bihi, cewa annabin Allah mai gaskiya ne da abin da ya zo da shi ma gaskiya ne. Tunda kun gaza ba ku iya ba, to ku sallama ko ku ci gaba da adawa. Adawa ce an tabbatar adawa ce ta ƙarya, saboda an ba ku dama, kamar yadda ka faɗa, an ba shi daman an gani. Yanzu in ya fito yana ɓaɓatu, an san kawai wani abu ne na adawa kawai, ko kuma a'a matsayi kawai yake nema a bashi, ko kuma wani kuɗi yake nema a bashi, kaga shikenan an gama da shi. An fahimci wannan maganar? Saboda haka Allah yake cewa wannan ya tabbatar da cewa annabin Allah mai gaskiya ne, kuma abin da ya zo da shi gaskiya ne. Fa yata'ayyan alaikum ittiba'ahu, to ya zama wajibi a kanku wannan abin da kuka gaza ku yi masa ɗa'a, ku yi masa biyayya, ku karɓi abin da ya zo da shi. Kenan kamata ya yi in ma baka bi shi ba, to ka yi me?
Ka kama bakinka ka yi shiru, saboda ka gaza, ba abin da ka yi. Saboda haka yake cewa fayata'ayyan alaikum ittiba'uhu wattiqa'un nari allati balagat fil hararati, kuma ku ji tsoron wuta wanda ƙunarta da zafinta ya kai wato mai girman gaske, wa shiddati da tsanani, in kanat waquduha an-nas wal hijara, wanda wannan wutar makamashinta shine mutane da baƙaƙen duwatsu. Laysat kanari duniya, wannan wutar fa ba irin wutan duniya bace, wanda mun kawo hadisai masu tabbatar da bambancin wutan lahira da wutan duniya. Hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbansa, wannan wuta da kuke kunnawa a duniya, duk wutan duniya, duk wata wuta a duniya, ya ce kashi 1 ne cikin kashi 70 na wutan jahannama. Kashi 1 kawai aka sauko da shi duniya. Duk zafin wutan duniya, to wutan lahira ya ninka shi so 69. Wannan wutar tana magana, tana gani, kuma takan gane mutanenta. Wannan wutar tana da linzami 70,000. Kowane linzami ɗaya mala'iku 70,000 ne ke riƙe da shi, suke danne wutar. Idza ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyuzan wa zafira. In ta hango mutanenta daga nesa, fisgewa take yi, a ba ta dama kawai ta je ta kama su. To ku ji tsoron wannan wutar. Ba kar ka taɓa ɗauka kana sauraron karatun malami ko kana zuwa gurin karatunsa wata alfarma kake masa. Wallahi, wallahi, ka ɗauka wata ibada ka zo ne don ka amfanar da kanka. Saboda ka annabcin annabin Allah, kar ku ɗauka don kun bi shi kun masa wata gata. Shi ya zo ne ya isar muku da wani sako. In kun bi saƙon ne, ku za ku amfana. In kun ki, shi ba abin da yake a kansa illa ya isar da wannan saƙon da Allah ya aiko shi da shi. To haka yake hakkin malami. Shi yasa Allah ya ce wa annabin Allah, kar ka yi bakin ciki, ka kusa ka kashe kanka saboda sun ki su karɓi da'awar. To kar ka taɓa tsammani, la shakka duk mai da'awa yakan so ya ga cincirin don mutane sun taru suna sauraronsa. Wannan haka yake, ko annabawan Allah suna son haka. Dalili, hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abdullah bin Abbas, ya zo riwayan Imran bin Hussein. Asalin wannan mutane 70 da za su shiga aljanna, 70,000 da za su shiga aljanna ba tare da hisabi a cikin al'umman annabin Allah. Lokacin da annabin Allah ake nuna masa annabawa, ake masa wato bidiyonsu suna wucewa, ya ga wani annabi an nuna masa ya yi da'awar ya gama, shi kaɗai ne ya tashi. Allah ya aiko shi, ya yi kiran, ya yi wa'azin, wallahi har ya gama ba wanda ya amsa da'awarsa. Ya wuce. Wani annabin ya gama da'awa, mutum biyu ne suka amsa. Wani annabin ya yi da'awar, mutum 10, mutum tara ne suka bi shi. Haka aka yi ta nuna wa annabin Allah har aka zo kan Annabi Musa, ya ga cincirin don jama'a suna binsa. Nan take annabin Allah da ya ga waɗannan sai ya ce, a waɗannan su ne mutane na? Kun ga na farko bai ce bai yi sha'awar cewa ya yi da'awar ba a samu wanda ya bi shi ba. Wanda kenan manufan mai da'awa shi ma ba ya ci mutuncin wanda suke sauraronsa ba. A'a, ya bi hanyar da su ma za su amfana da shi.
Ya ga cewa ya zama sanadiyyan ya cetar da su daga saɓon Allah, ba ya ga mai saɓon Allah ya daɗa tunkuɗa shi ba, ingiza mai kan turuwa. So annabin Allah da ya ga wannan jama'ar, ya so a ce ai waɗanda ya yi da'awa suka bi shi su ne waɗannan jama'a. Sai aka ce masa, a'a, ba waɗannan ba naka ba ne. Kaga wannan ya nuna ke wannan mai da'awa yana son jama'a suna bin shi, suna sauraron sa, amma ba inna rududu ba, sauraron wanda za su amfana, wanda zai canza masu rayuwarsu. Saboda haka can sai aka ce masa ka kalli ta nan gefen, ya ga jama'a bila adadin. Aka ce ka kalli ta nan, ka kalli ta nan, ka kalli ta nan, ya ga jama'an da ba za su kididdigu ba, sun ninka waɗancan na farko. Sai aka ce masa ta waɗannan su ne jama'arka. Me yasa annabin Allah waɗannan jama'a suka bi shi? Wannan Alƙur'anin, annabin Allah, hadisi mun karanta shi a wannan majalisi da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira. Annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ce dukkan annabawa Allah ya ba su mu'jiza, abin da ya saba wa tunanin ɗan adam. Annabi Musa sandarsa sanda ce, amma ya jefar da ita ta zama macijiya ƙatuwa, amma yadda take murgunawa, yadda take tafiya, kaya ce ƴar ƙaramar macijiya ce. Ya sa hannunsa hamata ya fito da shi, sai haske ko ta ina yana haskawa. Sandar ya daki dutse, dutse ya tsaga, ruwa yana fita ta ko'ina. Annabi Isa ya raya matattu, ya warkar da makafi, kutare da sauransu. Kowa Allah ya bashi mu'jiza. Ya ce amma ni babbar mu'jiza ta wannan Alƙur'ani, wannan wahayin da Allah yi wahayi gare ni, wanda ina fatan ta wannan wahayi in fi sauran annabawa mabiya. Haka ɗin ne. Saboda haka da'iman mai da'awa haka yake, yana son mutane su amshi da'awarsa da yawa, amma kar ya zama kuma hadafinsa jama'a ɗin. Saboda haka yake cewa ku ji tsoron wannan wuta. Laysat kanari dunya allati innama ko tataqaddu ko bil hatab, ba kamar wutan duniya ba ne wanda makamashinta shine wato itace, da itace ake makamashin. Wa hadhihi an-nar al-mawsufa, wannan wuta da aka sifanta a nan, mu'adda wa muhayya'a lil kafirin billahi wa rusulihi, an tanadar da ita ne, an riga an yi me, an halitta ta, tana nan an tanadar da ita ga kafirai wanda suka kafirce wa Allah da manzanninsa. Fahdharul kufra bi rasulihi, saboda haka ku guji kafirci ko kafirce wa manzon Allah. Ba'da ma tabayyana lakum, bayan ya bayyana muku cewa annahu rasulullah, cewa tabbas shi ɗin nan manzon Allah ne. Wa hadhihi al-aya, wannan aya, wa nahwuha, da ayoyi makamancinta, yusammunaha ayatu tahaddi, ana ambatonsu da cewa ayoyin ƙalubale. Wa huwa ta'jizul khalqi, shine nuna gazawan halittu, an ya'tu bi mithli hadha alqur'ani, cewa halittu wato an ga gazawansu akan su zo da kwatankwacin wannan alqur'ani. Kun ga dai da suka gaza, yanzu sai dai su kona alqur'anin don su yi me? Don su harzuka musulmi. To ko ku ƙona alƙur'ani ko kar ku ƙona alƙur'ani, ba ku isa ku zo ku canza shi ba. Mun faɗi wannan magana. Makarantun dai karatun ƙur'anin ana nan ana yin sa, mahaddata suna nan, ba za su taɓa gushewa ba. Saboda ka don kun je kun ƙona ƙur'ani a inda kuke, ƙur'anai suna nan a duniya. Allah sai ya ƙona ku in ba ku tuba ba.
Ana fahimta? Wanda wannan ƙalubale ne gare mu, mu ma wajen karanta Alƙur'ani. Wallahi, abin bakin ciki, akwai ɗalibai wanda ɗalibai ne masu karanta karatu a sangayar karantar da addini, wallahi ba su iya karatun Ƙur'ani ba. Kana musulmi baka iya karatun Alƙur'ani ba, ina matsayinka yake? Wane irin abin bakin ciki ne? Wallahi kome digirgirinka, kana ƙera jirgin sama, baka iya karatun Alƙur'ani ba, wallahi kai ummi ne, kai jahili ne. Abin bakin ciki, sai in ka tambayi mutum wanda ya gaza, a ina kake, a kasan a can Cross River ka tashi aka haife ka? Wallahi sai ya kira maka inda kasancewa in ana tarihi asali an san gurin da karatun Alƙur'ani. Amma ka buɗe masa Alƙur'ani inda fa iya a semester guda ake karantarwa, wallahi ba zai iya karantawa ba. Ni wannan is a practical with me. Ina karantarwa a jami'a. Nakan tilasta wa ɗalibai ce masu surar da za a yi tafsirinta a wannan semester ku je ku iya karatunta. Wallahi a zo test in ce ka karanta ma, wallahi ba zai iya ba. Wallahi ɗan musulmi, ɗan arewa, arewan ma arewan arewa. Ya jama'a, kai kanka so nawa kake karatun Alƙur'ani? Kar ka ɗauka Islamic studies a kowane department in ɗaya ɗan musulmi ne bai kamata ya iya karatu Alƙur'ani ba. Wace gata kai wa ɗanka ya karanta abin da ya karanta bai iya Alƙur'ani ba? Ba da hakan ne ilimin zai ɓace ba? Kuma saboda rainin hankali aka zo aka ruɗe mu, sangayan karantar da musulunci aka ce dole sai da turanci za a karantar da shi. Dole sai da turanci. Ka je ka yi digirgirinka a ƙasashen Larabawa, ka ƙoshi da ilimi, kaman ilimi zai guje ka, amma baka isa ka zo ka shiga jami'a ka karantar ba, sai ka je ka ci kwakwa ka koyi turanci. Ga wani profesa, shekara 20 profesa ne a Islamic studies, amma ba zai iya maka minti 5 yana larabci ba. Bai yi taɓa publishing wata paper da larabci ba. Kuma shi kenan mu ɗauka wannan shine ci gaba da muke samu. To ba ma tsangayan musulunci ba, sauran tsangayoyin. Yaro ya je ya electrical ya karanta, ya gama, har shekara 4n koyo yake ƙoƙari ya koyi turanci. Language ɗin yake son ya master. Ina a ce wannan ilmomin da yarenmu ake karantar da su? Wallahi da kere-kere ya cika ko ina. Yaro yana gama engineering, ya gama kaza, wallahi zai kama sana'arsa shi kaɗai. Amma ya karanta abin kawai, abin nan theory-nsa ya karanta. Ƙoƙari ke fahimci turancin, damuwansa ya fahimci turancin tukunna. Har ya gama shekarun karatun, turancin yake ƙoƙarin ya fahimta. Ilimin da ake so, zunzurutun ilimin bai karance shi ba. To amma yana karanta agric, ya shiga agric, ka girka shi da noma, ku je gona, ka bashi ya hau tractor, ya tuka tractor, ya je a shuka wannan, a shuka wancan, ya ga wannan shuka ya take, a bashi wani guri ya noma, ya shiga da shi kasuwa ya sayar ya gani. Kana tsammanin ya gama yana jiran gwamnati ta ɗauke shi aiki? Ba zai bazama gona ba? Amma yana nan kullum yana yawo a ministry. Shi gashi nan yana da digiri, a bashi aiki yayi. Shin China da wani yare suke yi? Da turanci suke yi? Germany da wani yare suke yi? Indiyan da su ma Turawa ne suka yi masu mulkin mallaka, kome da turanci suke yin sa? To wallahi da sakil a tafiyanmu.
Saboda haka kun ga Allah da ya ƙalubalanci Larabawa, ya ƙalubalance su ne da yaren da suka sani. Allah ya sa mu dace. Saboda haka yake cewa a wannan ayoyi, kamar yadda muka ce, ayoyi ne da ake kiransu ayoyin ƙalubale, wanda yake nuna gazawan halittu da su zo da kwatankwacin wannan Alƙur'ani. Allah ya ce, "Qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha alqur'ani la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira." To a ƙarshe Allah ya yanke, ya ce ka faɗa masu, ya annabin Allah, da za a ce mutane da aljanu za su taru da duk baiwa da Allah ya musu a kan su zo da kwatankwacin wannan Alƙur'ani, wallahi ba za su iya zuwa da kwatankwacin Alƙur'ani ba, ko da sashinsu yana taimakon sashi. Duk teknolojin duniya. Shi yasa na gaya muku, duk wanda ya gaza a ƙalubalen ilimi, a ƙarshe saukana zai koma yana yi. Fir'auna da ya kasa tare da Annabi Musa, me yayi ƙarshe? Ya ce, "La in ittakhadhta ilahan ghairi la aj'alannaka minal masjunin." Ƙarshe da ya gaza, ya kasa ɓangaren hujja, sai ce, "To bari in gaya maka, Annabi Musa, in ka yadda ka riki wani Allah ba ni ba, zan kulle ka." To duk wanda ka ga ya yi sorting to that, ya ɗauki wannan, to ya gaza a hujja ne. To shine Allah ya ce, "To ku zo gaba ɗaya ma." A ƙarshe kawai Allah ya yanke, ce ba za ku taɓa iyawa ba har abada. Gagara badau ne Alƙur'ani, ba za ku iya ba har yau har gobe. Shi yasa da suka gaza, sun yi, sun bi nan, sun bi can, sun bi nan, sun bi can, suka ga ba za su iya da Alƙur'anin ba, to bari su saukani musulmi, bari su ƙona Alƙur'anin. Ba shi kenan ba, an ƙona Alƙur'ani, mai zai faru? Ku harzuka, ku tada faɗa, ku tada hayaniya. To muna kiransu su je su rubuta wani littafi, a ce a ajiye Alƙur'ani a dinga karanta shi. To amma babban ƙalubalen, kamar yadda na faɗa, mu fa mu tsaya mu karanta Alƙur'ani. Mu tsaya mu karanta Alƙur'ani. Mu karanta shi, mu karantar da ƴaƴanmu da iyalanmu, mu yi aiki da shi kuma mu fahimce shi. Allah ya sa mu dace. Saboda haka Allah yake cewa, "Wa kaifa yaqdiru al-makhluqu min turabin an yakuna kalamuhu ka kalami rabbil arbab." Ya ma zai yiwu a ce abin da aka halicce shi daga kasa ya kasance maganarsa irin maganan Ubangijin Ubangida, Ubangidaje, Rabbul Arbab, Ubangijin Ubangijoji, ko? Haka ne? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Am kaifa yaqdiru naqisu alfaqir, ko kuma ya za a ce tauyayye talaka min kulli wujuhi, ta dukkan fuska, an ya'ti bi kalami ka kalamil kamil, zai zo da magana irin maganan cikakke, alladhi lahu alkamalul mutlaq, wanda yake cikansa ta kowace fuska ce, bai da tawaya ta ko'ina. Ka ce za ka zo da irin abin da ya zo da shi? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Wal ghinal wasi', wanda yake mawadaci, wanda wadatansa ya yalwaci ko'ina, min kulli, ko? Wal ghinal wasi' min kulli wujuh, wanda yake wadatacce wadata ta dukkan fuskoki, bai taɓa bukatan wani abu a gurin wani ba, kowa kuma yana bukatuwa zuwa gare shi. Gaya mani a cikin halittun Allah wanda baya bukatuwa zuwa ga wani. Wa ya fi kowa kuɗi a duniya yanzu da ake faɗa? Waye? In ba shi ba fa?
Ba kwanan nan ya zo nan ba, ya zo ne ya taimaka mana? Wallahi wani abu ya zo nema. Ya taɓa kwanciya ya ce shi kenan ya wadatu? Wallahi ƙarya ne. Wallahi bai taɓa wadatuwa ba. Yana da arziki ne amma bai da wadata. Haka ne ko ba haka ba? Yana da arziki. Saboda mutane suna da arziki amma ba wadata suke da shi ba. Amma Allah mawadaci ne wanda dukkan mawadaci ke bukatuwa zuwa gare shi, bai taɓa bukatuwa zuwa ga wani ba. Yut'imu wala yut'am. Qul aghayra Allahi attakhidhu waliyan fatiris samawati wal ard wa huwa yut'imu wala yut'am. Shi ke ciyar da kowa, ba wanda ke taɓa ciyar da shi. Duk abin da aka bayar, ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisi kudusi, annabin Allah ya ce, Allah ya ce, "Anfiq unfiq alaik." Kai da na baka, kai ma ka ciyar, sai na daɗa ciyar da kai. Sai annabin Allah yake cewa, ku duba hannun Allah a cike yake, a wadace yake, tun da ya halicci sama da kasa yake wadata su har zuwa yau. Duk wadatan da dukkan halittu suka ci a gurin Allah, abin da ya rage a cikin abin da Allah ya mallaka kaman a soka allura ne a cikin teku. Abin da allura ya rage na ruwan teku shine abin da arzikin duniya ya rage a arzikin Allah. Yo, ka je kana ɓata lokaci kana nema a gurin wani ya wulakanta ka? Ka yi gaskiya ka nema a gurin Allah da gaskiya, wallahi Allah zai baka. Allah ya wadata mu. Yake cewa ko alghaniyyu min kulli alwujuh, hadha laysa fil imkan wala fi qudratil insan. Wannan abu ne da baya yiwuwa, kuma ba mutum baya da iko. Wa kullu man lahu adna dhawqin, kuma duk wanda yake da wato mafi kaskancin ɗanɗano, wa ma'rifatin, ko haka ne, da kuma masaniya bi anwa'il kalami, da nau'uka na zance, idza wazana hadha alquran al'azim, idan ya auna wannan alqur'ani mai girma, bi ghairihi min kalami albulagha, ya kwatanta shi da maganan waɗanda suke ana kallon su masu fasaha, masu balaga, ya kwatanta balagansu da maganganunsu da irin Alƙur'ani, da fasahan da ke cikin Alƙur'ani, da tsara zance irin na Alƙur'ani. Ka duba, ka duba Alƙur'ani. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Ka duba ƙarshen me? Dalun, dalun. Qul a'udhu bi rabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin wa min sharri naffathati fil uqad. Saboda haka irin wannan zancen da wahala ka je ka samu wanda zai iya tsara maka shi haka. Mun sha faɗa, ka karanta jarida yau, ka ajiye ta, bayan shekara ka ɗauko ta ka karanta. Akwai wani ɗanɗano da za ka ji a cikinta? Ƙona ta za ka yi. Saboda haka yake cewa, ina muke? Zahara lahu al-farq al-azim. Wannan zai bayyana masa wato bambanci mai girma tsakanin maganan Allah da dukkan wani zance. Saboda haka lura da cewa ana ta nuna man cewa lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Insha Allah ta'ala, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Bayan kiran sallah insha Allah ta'ala in akwai tambaya za mu amsa, in babu kuma sai mu yi sallah. Kafin mu rufe akwai ɗan uwa Malam Abbas.